Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wani sabon karatu daga Maulanmu Sheikh Sharif Muhammad Awal, inda Sheikh Sharif Muhammad Awal ya yi gamsassun bayanai akan wasu topic guda biyu. Na farko akan yadda 'yan Shi'a suke nuna ƙiyayyarsu ga wasu daga cikin ahalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman matansa, wanda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma iyaye ne ga dukkan mu'minai. So a yanda shi ya yi matuƙar bayani kamar dai yadda za ku ji, ta ɗaya ɓangaren kuma ya yi magana ne akan 'yan ƙur'aniyu, su kuma yanda suke kore dukkan wasu hadisai, suke cewa da ƙur'ani kaɗai za su yi amfani. To duba da yadda shari'ar musulunci ya zo, ba da wannan tsarin shari'ar musulunci ya zo ba, ana aiki da ƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ijma'i na malamai. To ba tare da na cika ku da ɓata lokaci ba, kamar dai yadda za ku ji daga bakin shehinmu, lallai lallai shi ya yi matuƙar ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Sannan kuma akwai wasu muhimman batuttuka dai da zan ce muku da shehinmu ya ƙara yi, wanda zai matuƙar amfanar da dukkan mumini, musamman masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda dukkan wani abun koyi, ba mu da abun koyin da ya wuce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So amma wasu daga cikin musulmai kuma a ce malamai sukan ajiye wasu abubuwa su ɗauki wasu ɗabi'u na sukar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi. Ba tare da na cika ku da ɓata lokaci ba, za dai ku ji ƙarin bayani daga bakin shehinmu. Kar ku manta da shiga mana like da subscribe da kuma sharing. Halara Media TV ke kawo muku shirye-shiryenmu. Kasance tare da mu domin samun sababbin karatuttuka insha Allahu Rabbi. Allah ya datar da mu alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Ali aminci Allah sabata a gare shi, zaka ga kowane lokaci yana cewa Allahumma ja'alni, Allahumma la taj'alni ibratan liman khalfi. Allah kada ka sanya ni na zamanto abin lura ko kuma abin tsawatarwa ga na bayana. Idan ka zama ibra, misali a ce wani baya sallah Allah ya mushi kaza, ka zama ibra kenan. Amma in ka zamanto abin koyi, to shine abin da ake so. Ka zama abin da za a yi koyi da kai, ba ka zamanto darasi akan wani ba. An gane Hausan? Wane maciyin amana ne, ga yanda ya kasance. Wane in an bashi ajiya bai bayarwa, ga yanda ya kasance. Wane baya sallah, ga yanda ya kasance. Wane kaza, ga yanda ya kasance. Kaga ibra ne. Idan ka kalli masu mulki ba da jimawa ba, shekara 20 kaɗai in ka ɗauka daga 2003 zuwa yanzu, masu mulki nawa ne wanda mulkinsu ya ƙare, waɗanda suka yi amfani da su suka manta da su kamar ba a taɓa yin su ba. Wasu suka je har gidan yari, a nuno Saddam da ikon shi da izzar shi da mulkin shi, yana wanke kayan shi da hannun shi. Da aka kama shi a sokawai aka kama shi aka fito da shi. Wannan ba darasi ba ne? Kaga duk mai mulki ya kamata ya ɗauki darasi akan wannan. To amma abin takaici sai zama wai muna ɗaukan darasi akan wai mu ya mu ya mu ne muke fatan a ce ga wani abu na aibi ya samu wani an yaɗa. Yanzu misali masu magana akan abin da ya shafi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina jin karatun wani, wallahi abin ya bani takaici, dan in ce ba karatu ba shirme na wani. Ya kira sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wance ta yi kaza, ta zama kaza, yana faɗin maganganu waɗanda ba su da daɗin ji. Kuma wai a haka yana nuna wa mutane wai shi mabiyin ahli baiti ne. Wallahi ba sai ka zagi wani ko ka aibata wani ko ka ci mutuncin wani sannan za ka zama mai bin Ahlul Baiti ba. Domin ba su koya mana zagi ba, ba su koya mana cin mutuncin kowa ba. Kuma wallahi ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama iyayensa ne. Tunda Allah ne da kansa ya kira su da suna ummahatuhum.
Haka ne ko? So da ummahatul mu'minina, su matan manzon Allah iyayen muminai ne. In dai kai musulmi ne, mumini ne, matan annabi uwarka ce ko kaso ko kaki. Kuma ba ma mu kai maganan matan manzon Allah ba. Yanzu ko matar Sarkin Zazzau, in kana da mutunci, kana zaune a ƙasar Zazzau ko ba ka zaune a ƙasar Zazzau, a matsayin shi na babba, ya kamata ka zagi matar shi? Saboda Allah fa. Ya kamata ka zagi matar shi? To balle a kai ga matar gwamna, shugaban ƙasa, sama sama sama, har a ce ka kai ga a martaba na addini ba sama da manzan Allah, a martaba na halitta ba sama da manzan Allah. Ka kira sunan matan manzan Allah, ka faɗi wata magana mara daɗi, ka ce wai wannan abin ibada kake, taƙarrubi kake. Wallahi ƙarya ne. Ba mai bin ahlul baitin da zai zagi wata daga cikin matan manzan Allah. Tunda dai Allah ya ce ummahatul mu'minina ne, mu muna nan akan matsayinsu na ummahatul mu'minina. Idan an samu wani saɓani tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matan shi, wannan ba abin da kai ya shafe ka ba ne. An gane Hausa? Ba abin da za ka yi magana akai ba ne. Abin da za ka bari ne wannan al'amarin yana gurin Allah. Tilka ummatun qad halat min qabl ko? Laha ma kasabat wa menene a gaba? Yawwa, walakum ma kasabtum. Wannan al'umma ce da ta riga ta shuɗe. Abin da ta aikata yana kanta, abin da kuka aikata yana kan ku. Allah ba zai tambaye ku abin da suka aikata ba. Amma mutum ya ce wai yana bin Ahlul Baiti, wai ya kira sunan matan manzan Allah ya aibata ta. Ai duk wanda zai ce matar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta yi wani abu na saƙo wanda har a danganta shi da wani abu na zina ko makamancin haka, to da annabi yake. Wannan ya kamata mutum ya sani. Zahirin ayar Alƙur'ani me ta ce? Zahirin ayar Alƙur'ani abin da Allah ya faɗa cewa azani la yankihu, Allah ya ce shi mazinaci ba zai auri wata ba sai mazinaciya. Wazaniyatu la yankihuha au, shikenan. Allah ya ce ita ma mazinaciya ba za ta auri kowa ba sai mazinaci ko mushriki. Allah ya ce a ƙarshe wa hurrima zalika. Allah ya ce ya haramta wannan akan muminai, balle akan annabi. An gane Hausa? Saboda haka idan ma a yanzu ne mace take da wani magana banza akan mijinta, to ta tabbatar da abin da ta faɗa akan mijin nan nata, to ita ma haka yake a kanta. Ayar Qur'ani ce wannan, ba hadisi ba ne ko? Sai dai kai tawili, ka ce a ga yadda ake nufi, ga yadda ake nufi, wannan kuma tawilin ka ne. Shi dai Allah yankihu ya ce, aure ya ce. An gane Hausa? Saboda haka in ka zargi matar annabi da aikata wani abu na sabo irin wannan na zina, to ka tabbatar ba mabiyin Ahlul Baiti ba ne, ba Ahlul Baiti kake karewa ba, kuma ba kowa ka zarga ba sai annabi. Wanda kuma duk ya zargi annabi ya tabbatar da cewa tsakanin shi da musulunci an yi hannun riga. Dan abin takaici ne yanzu wasu suna fitowa suna wannan maganganun na rashin hankali da sunan mabiya Ahlul Baiti. Wannan ba kowa Ahlul Baiti ba ne. Idan muna magana akan jarumai, akwai jarumin da ake faɗa a zamanin manzon Allah sama da Imam Ali? Akwai? Kana tsammanin Imam Ali zai ga an yi abu ba daidai ba ya yi shiru bai magana ba? To idan da ƙin yadda da halifancin Abubakar, ƙin yadda a zauna ƙarƙashin halifancin Abubakar, ko ƙin yadda a zauna ƙarƙashin halifancin Umar saƙo ne, da sai na Ali ba zai zauna ba. An gane? Da Imam Ali ba zai zauna ba. Yana Madina a lokacin ko? Kuma inda wani fatawa za su tambaye shi, kuma zai ba da ansa a kai. To kai menene naka na wani haƙilo da wani surutun banza na mutane na rashin fahimta? Ya kamata mutane su san wannan ba shi ba ne bin Ahlul Baiti. Bin Ahlul Baiti imtisalan li awamirihim ne, a aikata abin da suka aikata, ayyukansu, ibadojinsu, addu'o'insu, tausayinsu da sauran iri-irin wannan. Allah ya datar da mu. Saboda haka da yawa ana kuskure akan wannan. Shi ya sanya kaga ai a magana aure ma me Allah ya kawo in aka ce ka zargi matarka da zina, ai li'ani ne. Kuma al'anin ma sai aka ce sai an zo da tsinuwa, annal hamisata ko wal hamisata ko anna gadabullahi madalla.
Bayan ta tsine ma kanta, sannan annabiyar ta ce tsinuwan Allah na kanta, shi ma bayan ya tsine ma kanshi ya ce tsinuwan Allah na kanshi akan la'ani fa. To sai ka ɗauki wannan ka jingina shi ga matar fiyayyen halitta sallallahu alaihi sallama, wanda a auri matan shi ma Allah ya hana, ballantana a ce kuma wani ya iya kusantar matan manzon Allah sallallahu alaihi sallama da saban Allah. Allah ya sauke, Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya ƙara daidaitar da mu siratal mustaqima. Mu ba za mu ga irin wannan mai shiru ba, wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba. Allah ya datar da mu. Allah ya ce wala qad haqiqa a halakna ma haulakum minal qura, mun halakar da garuruwa da al'ummomi da suke kewayen Makka. Ma'ana ma haulakum kenan, kewayen Makka. Allah ya halakar da mutane daban-daban. In aka ce ma haulakum ba wai sai kusa da Maka ba, ko mun nisa da Maka ma haula Maka ne. Litun zira Ummul qura, kaga wa man haulaha, duk duniya haula Maka ne. In an halakar da Adawa suna gefen Maka ne, in an halakar da Samudawa suna gefen Maka ne, in an halakar da mutanen Annabi Shu'aibu gefen Maka ne, in an duk wata al'umma gefen Maka ne ga baki ɗaya. Walaqad haqiqa ahlakna, mun halakar da ma haulakum, waɗanda suke gefen ku, minal qurana, daga garuruwa. Wasarrafnal ayati, sannan mun bayyana ayoyi, mun yi tasirifin ayoyi, mun fito da ayoyi a fili. Sarrafna na tasirifi, mun bayyana ayoyi a fili. La'allahum, ko cewa su waɗanda suka halaka ɗin kamun su halaka, la'allahum yarji'una,